بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين. نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahalicin sammai da ƙasai, wanda ya haɗa mu a wannan babban masallaci na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna da ke cikin Ka taɓa tunanin cewa irinka irinka masu shekaru irin naka suna nan da yawa a cikin kaburruka a kwance, ba abin da suka yi wa Allah, ba laifi suka yi ba? Ko wanda ya mutu laifi ya yi wa Allah, Allah ya ɗauke shi. Ka manta cewa wannan rayuwar aro aka baka? Kana yawo da tsutsar kai ta hana ka tunani? Rayuwa irin ta raguna, idan tsutsar kan ta dame sai je ta buga kansa a kan gini, saboda rayuwa ce ta dabbobi. Amma kullum kana lissafi nawa kake da shi a banki, kana lissafin gonarka nawa, buhun masararka nawa, kadararka nawa, amma ka taɓa lissafin zunubinka nawa? Ka taɓa lissafin ladanka nawa? To rayuwa ba ta da kyau idan mutum baya yi wa kansa hisabi. Ya tabbata a nasi cewa duk waɗanda suke yi wa kansu hisabi a nan duniya kafin su mutu, to su suka fi samun sauƙin hisabi a wajen Allah ranar tashin alƙiyama. Duk wanda ya auna kayansa kafin ya je airport ya san kilo nawa ya tafi da shi, ba da matsala idan ya je ya san nawa ya auna. Duk wanda bai auna kayansa ba kafin ya je wajen awo a airport, zai je yana faduwar gaba don yana jin tsoron ko ya je da access luggage.
Allah da tuna Allah da aiki da abin da Allah ya ce, to yana da rayuwa mai kunci. Ashe idan kana so rayuwarka kar ta yi kunci, ka rinka tuna Allah. Idan an ce zikiri, ba zikirin da ake zuwa ana dukan ƙirji ba, ba shi ake nufi ba. Ba wanda ya ce ka je ka yi zikiri kana dukan kirjinka, ya tsakkama ba a ce ka dake ta bablanta kirjinka. Ba zikirin da mutum zai zo yana sa laspika ya damu kansa ya damu wasu ba. Ba wanda ya ce dan za ka yi zikiri sai ka saka laspika ka hana wani bacci, ba taɓa faɗan haka ba. Kana zaune a nan masallacin za ka yi zikiri daga nan gurin har zuwa asubahi, wanda yake gefen ka bai ma san kana yi ba. Kana zaune a ɗakinka, a turakarka, a ɗakin matarka, za ka zauna ka yi zikirin da wani sai ya shekara 10 bai yi ba, ba wanda ya sani, matarka ma ba ta san kana yi ba. Irin wannan zikirin shi ake so, kana ambaton Allah akai akai, ba wanda za ka zo ka nuna wa duniya cewa kai kana yi ba, kana riya. Allah ya ce wanda ya kauce wa imani da ni da ambatona zai kasance cikin rayuwa mai kunci. Ya ce kuma za mu tashe shi ranar tashi alƙiyama a matsayin makaho. Zai ce, ya Ubangiji, yaya ka tashe ni a matsayin makaho alhali kuma ni ina gani? Ya za ka tashe ni a matsayin makaho kuma ni ba makaho ba ne? Allah ya ce, a kazalika atatka ayatuna fanasitaha. Kamar haka ne ai ayoyin mu suka zo maka, ka bar ayoyin, fanasitaha fataraktaha. Aka yi wa'azi ka ƙi kai aiki da wa'azi, aka faɗakar da kai Allah, ka nuna ba da kai ake ba. Duk abin da za a yi na jan kunne a nuna maka Allah ya ce, annabi ya ce, ba ka bi, taurin kai ne da kai. Baka yadda Allah shi ke baka doka ba, baka yadda sunnar Manzon Allah ita ce za ka rayu a kanta ba. Ka fi son bid'a, ka fi son shirka, ka fi son gargajiya akan hakikanin addini na ƙwarai. Wannan asara ta taɓe ma, iya taɓewa ya tabbata gare ka, kuma za ka tashi a matsayin makaho. Kenan a nan ‘yan uwana abin da yake nuna akwai mutanen da za su tashi suna gani, ma'ana a duniya suna gani, amma wallahi tallahi a kiyama za su zamanto makafi. Allah ka raba mu da makanta, irin wannan mummunan makanta. Kenan babban abin da bawa ya kamata ya mai da hankali a kai, ya nemi yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala a kai, shine ya tsaya akan gaskiya. Ba ka da nasara a rayuwarka irin ka aikata gaskiya, kai umarni da gaskiya, zamanka gaskiya, tashinka gaskiya, maganarka gaskiya, mu'amalarka gaskiya. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya zamanto qauluhu sidq.
Ta binne 'ya'yan kaji da rayukansu, a ta binne jakuna da rayukansu. Ka duba jaki sai a tona rami da ransa, a je a tona rami a binne saboda bala'in tsafi akan neman mulki da arziki. To ya kamata ku sani rayuwa haka take. Sannan kuma daga cikin gabar magana ta gaba shine ka fuskanci rayuwa yadda ta zo maka. Me nake nufi da wannan gabar? A duniya kasiratu talawun. Kaga duniyan nan tana da yawan canjawa. Idan fa yau kai ne, gobe ba kai ba ne. Idan yau kana da shi, kar kai shakka wallahi gobe zai zama baka da shi. Ka yi haƙuri da abin da Allah ya ajiye ka. Kar ka ɗauka cewa wai akwai wani abu mai dawwama. Yawmun fi sururin, wata rana kana cikin farin ciki, wa yawmun fi ghadabin wa huzn, wata rana kuma kana cikin baƙin ciki da ɓacin rai. Haka rayuwa take. Wata rana kana cikin farin ciki, gobe kuma sai a garanka a ɓace. Wata rana ka wayi gari da wadata, jibi kuma sai a ga cewa kana cikin wani yanayi. Bari in ba ku labarin wani bawan Allah. Wani bawan Allah ne a masallacin unguwarsu a garinsu. Mutum ne mai yi, mai taimakawa. Duk azumi idan ya zo da duk lokacin sallah, duk damammaki, sai ya rinka sayan shinkafa yana raba mutane da gero, wasu ma da kayan sallah da kuɗi. Tare ake da shi da komai. Haka kurum Allah ya ga dama wata ran ya karɓe abin da ya bashi din. Wallahi dan uwa yake bani labari, ya ce malam an wayi gari wannan mutumin da shi yake raba wa mutane yake ba su, sai da ya zo ya samu ladanin masallaci wata ran ya ce ladan, do Allah idan an kawo taimako masallacin nan ana ɗan rabawa, ba zan iya zuwa in rubuta sunana a cikin mabukata ba, amma dan Allah ga kwano na. Do Allah idan ka zo bayarwa ya shinkafan da kuke raba a masallaci ta azumi, ka sa ni a cikin list. Sai kuka. Abin da da ka fi ƙarfinsa yanzu gashi ya fi ƙarfinka. Haka rayuwa take. To me na ɓata rai, me damuwa? Manzon Allah kansa ya wayi gari sai da ya wata 2 a gidansa ba a hura wuta. Saboda me? Babu abin da za a hura wutan, babu abincin da za a ɗora shi akan murfin. Aka ce Aisha ya kuke rayuwa? Ta ce dibino kawai muke ci da ruwa wata 2 sama da haka. Annabi kanshi. Wata rana manzo Allah ya fito daga gidansa, yunwa ta fito da shi, ya rasa ina za shi, ya je nemi abincin da zai ci. Gidan babu, maƙotan babu. Yana fitowa sai ya ci karo da Abubakar. Ya ce Abubakar na zuwa? Ya ce ya Rasulullah yunwa. A wannan shekara an yi yunwa a Madina. Wallahi suna cikin tafiya sai ga Umar. Aka ce ina zuwa Umar? Ya ce yunwa nake ji, ina neman abincin da zan ci. Manzo Allah ya ce to abin da za a yi, ku zo mu je mu nemi wani daga cikin sahabban mu wani, abokanan mu wani yana da 'yan dabbobi, mu kai mai ziyara gidan shi, ko wataƙila ɗan sauran abin da ya mallaka. Suka kai ziyara gidan wannan sahabi. Yana ganin su ya kasa zama, ya kasa tsayawa. Ya ce a duk duniya yau ba wanda ya babban baki irina, dan ba wanda Allah ya tara masa manyan mutane irina. Ya ce yau annabi ne a gidana? Ya ce yau wace ɗaukaka ta fi mun annabi a gidana? Kun ji bayan Allah masu son mutanen kirki. Kafin ma annabi ya ce ga abin da ya kawo mu, ya shiga ya ce wa matarsa, ke zo mu shiga bayan gida, duba mun dabbar da tafi kowace mai da maiƙo da ƙiba, mu yanka ta yanzu yanzu, mu gyara ta, a gasa ta, a kai wa annabi da sahabbansa su Abubakar da Umar. Haka aka yi, aka babbake naman nan, ya zo ya ɗauki hankalinsu suna ta hira, aka zo aka kawo naman nan aka ci, aka kawo abin sha aka sha. Bayan sun gama suka ci suka ƙoshi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Thumma lanus'alu an hadha yawm al-qiyamah. Alhaakum at-takasur hatta zurtumul maqabir, hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim, thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin, thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Yace to wallahi sai Allah ya tambaye mu akan wannan ni'imar da ya mana. Yau wani ya kwana da yunwa, mu mun kwana muna ƙoshi. Yau wani bai da abin da zai sa a baka, ni kuma yau ban san abin da na mallaka ba. Wallahi sai Allah ya tambaye ka, ka shirya. Shi yasa annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka tara a duniya to su fa aka fi daɗewa a kansu wajen lissafi da hisabi. Iya yawan abin da ka mallaka, iya yawan abin da ka tara, iya dogon hisabin da zaka fuskanta, dogon layi da zaka bi a kiyama. Ya zo a nassi cewa talaka da bai da komai, bai aikata komai ba, bai mallaki komai ba, da an zo ba ɓata lokaci, nan da nan za a wuce, shikenan kawai an kammala. Amma wancan wanda yake da kaza, ya mulki mutane kaza, dole sai an mai tambayoyi akan jama'an da ya mulka. Ya tara dukiya kaza, ita dukiya haka take, sai an tambaye ka me yaya ka samo ta, yaya ka kashe ta, hanyar samunta da kuma hanyar kashe ta. So ya kamata ku bi a hankali da rayuwa, ka yadda cewa wata ran ranka zai ɓaci, kuma wata ran za ka yi farin ciki. Ka yadda wata ran za ka samu, gobe kuma za ka rasa. Wata ran a cikin ni'ima, wata ran a cikin ni'ima. Naf'un wa dur, amfani da cutuwa, shiddatun wa yusr, kunci da yalwa. Igtanim khamsan qabla khamsin, karibata da abubuwa guda biyar kafin biyar su same ka. Hayataka qabla mautika, ka amfana da rayuwarka kafin mutuwa ta riske ka. Ya kai dan uwana, wannan rayuwar ita ce rayuwarka, kaga yanzu ɗin nan wallahi shine naka. Me ka aikata a cikin rayuwar da Allah ya baka? Wa faragaka qabla shughlik, lokacin da ka samu yalwa kafin shagali ya zo ya same ka. Wa sihhataka qabla maradik, duk lokacin da ka samu lokaci ka yi ibada kafin wata ran ka zama busy ba za ka iya yi ba. Lokacin da ka samu lafiya ka amfana da lafiyarka kafin ciwon kafa ya hana ka tsayuwa ma a sallar. Yanzu kana da lafiya ka fito sallar asubahi kafin ciwo ya kwantar da kai ka ji a lasfika. Samartakanka kafin tsufa ya same ka. Yi amfani da lokacin samartakanka kafin tsufa ya riske ka. Akwai abin da wallahi tallahi idan ka tsufa ko kashe ka za a yi ba za ka iya yi ba. Haka rayuwar take, ba zai ka ci lokacin yarinta kuma ka ci lokacin tsufa ba. Yanzu a cikin kunan akwai matasan da abin da suka ga dama za su ci. Amma ni yanzu da nake maka wa'azin nan, duk da ni ɗin ma matashi ne, yawwa kar ku ɗauka ko na tafi layin can, akwai abin da ba zan iya zama in saki jiki in ci shi ba. Kuna gani na ma ina cin sa kai tsaye za ku ce malam da ka ɗan rage wannan, wataƙila saboda shekaruna. Haka rayuwar take. Da kana yaro sai a baka kwalin siga kai ta ɗauka. Ina mantawa muna yara, siga sai mu ɗauki siga irin mai iyalin nan mu ɗauka sai mu zuba a cikin koko sai ya yi zaƙin ya isa. Kai yaro wallahi sai ga yaro ya ɗauki siga yana tauna ta. Amma yanzu ko giyar wake ka sha da shekarunka ka isa a baka siga ka ɗauka kana taunawa kana ci? Ka isa ka zuba wa koko siga rangaɗau haka? Kai kanka sai ka tambayi kanka me, saboda shekarunka sun wuce. Wasannin da kai da tsalle-tsalle da kai da kana yaro yanzu ba za ka iya yi ba. To shi yasa aka ce ka bauta wa Allah tun kana da sauran ƙarfinka, Kafin gajiya ta riske ka. Ghinaka qabla faqrik, wadata kafin talauci ya same ka. Duk wanda yake da wadata yayi wa Allah aiki kafin talauci ya riske shi. Wallahi malam, wasu Allah ya ba su dama sun ƙi su yi amfani da wannan damar, sai da ta kubuce musu kuma suke da na sani. Ka samu mulki, ba ka yi wa mutanenka aiki ba, sai da suka zo suka hamɓarar da kai, kuma za ka zo kana cewa mu muka ɓata, muna so mu zo mu gyara. Ƙarya kake yi, ba ka iya komai ba. Allah ya yassare maka lokacin da wasu suna cikin kunci, amma baka iya ɗaukan naira ɗaya ka taimaki wani ba. Kana da daman da za ka ɗauke su aiki, ba ka ɗauke su aiki ba. Kana da daman da za ka tura su jami'o'i su yi karatu, ba ka yi musu wannan hanyar ba. Kana da daman da za ka jawo ayyuka a garinku, a gyara muku titunan garinku, a sama wa matasan garinku aiki, a bunƙasa harkar noma a garinku. Kana da wannan damar, ba ka yi ba, sai da suka hamɓarar da kai, sai ka dawo gida kana neman suwa za su rinka zuwa su gaishe ka a ƙofar gidanka ma babu. Kuɗin da ka tara na haram ɗin, yanda ka san fari sun tashi sun watse sun gudu, babu. Wani ciyaman ɗin local government yake gaya wa abokinsa ciyaman bayan ya sauka, shi an sauke shi a dole, ya ce wani ina baka shawara ka biya hankali da wannan kujerar, shi'uma ce. Ya ce ka gani nan ina ciyaman na local government, ba abin da ban mallaka ba, na ɗebi kuɗin al'umma iya ɗiba. Ya ce ban san adadin tirelolin da nake da shi ba, kuma mutanen garin ba san nawa ba ne. Na sayi gidaje a manya-manyan birane a ƙasar nan, gidajen da ba na iya zuwa na zauna a cikinsu. Na ɗinka suturar da ban san iya adadinta ba a lokacin da wani bayi da fante ko bante da zai sa. Har yanzu a ƙasar nan akwai waɗanda suke yawo babu riga ba wando, ganye suke sawa a jikinsu a nan arewa, ba a kudu ba. Ya ce gidaje kuwa duk inda na je gidaje nake saya. Na buɗe shaguna, na yi kadara, na yi motoci, na yi kaza. Ya ce amma yau gashi na waye gari gaba ɗaya wannan dukiyar ta ƙare duka duka, ban wuce shekara 3 4 da sauka ba, kaga rigata ta mutu ta nan. Iya talauci, ƙarshen talauci, kaga mutum ya kashe rigarsa ta gwiwa, ko kaga ya kashe wandonsa ta gwiwa, ko ya kaga ya kashe wandonsa ta mazauni. Ciyaman na local government yana ɗaga rigarsa yana cewa duba rigata, kuma ni yanzu nan ma na zo ne ka taimaka mu. Ya ce to ka ba hankali da kujerar nan. Wasu idan suka samu dama ɗimaucewa suke, sai su manta da Allah, su manta da haram, ba su santa ba, gani suke tatsuniya ake gaya musu. Akwai ranar ƙin dillanci. Irdi bima qasama Allahu laka takun aghnan nas. Ka yadda da abin da Allah ya rubuta maka ya raba maka, ka zamanto kai ne kafi kowa wadata. Fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Jama'a, yadda da haƙuri da rayuwa abu ne mai muhimmanci. Kar kai taɓa yadda cewa wai talauci ƙasƙanci ne, wallahi a'a. Talauci ba zai taɓa zamantowa ƙasƙanci ba, don kuma manzon Allah talaka ne. Sabon annabi sallallahu alaihi wasallama su ma talakawa ne. So duk abin da Allah ya raba ya baka, kai haƙuri. Mafi rinjayen manya-manyan malamai na wannan al'umman wallahi talakawa ne, ulama'us salaf. Ga misali, da yawa Allah ya jarabe su ba su da abin hannu, ba su da abin da za su ci, amma kuma sunansu ya yaɗu a duniya. In na zo na faɗi sunansu za ku san cewa manya-manyan malamai ne, amma Allah ya musu albarka a cikin rayuwarsu. Ashe ka iya zamantowa talaka kuma Allah ya albarkaci rayuwarka. Ka yadda da ɗan albashin da Allah ya baka. Kakka damu dan kana ɗaukan 30 wani yana ɗaukan 300, kana ɗaukan 30,000 wancan yana ɗaukan 300,000, kuma wataƙila satifiket ɗinka ya fi nasa. Karka damu. Ba mamaki ka zuba taki a gonarka, Ka yi noma, ka yi duk abin da za ka yi, Allah ya hana amfanin kyau a wannan shekarar. Ya za ka yi? A wata jiha wadda ba taku ba kuma sai ka je ka tarar da wani bai ma zuba takin ba ma gabaki ɗaya ya samu amfanin da kai ba a da labarinka. Ibn Taymiyya, waye bai san Ibn Taymiyya ba a cikin ku? Waye bai ji labarin Ibn Taymiyya ba a cikin ku? Amma har ya rayu ya gama rayuwarsa bai da gida, bai da mata, bai da ɗaya. A masallaci yake kwana, masallaci Ibn Taymiyya a masallaci. Haka rayuwarsa ƙare har aka kai shi kurkuku, ya mutu a kurkuku. Idan wani malami mai rubuta tarihi zai gaya maka, to sai ya gaya maka ina gidan Ibn Taymiyya, babu. Gaba ɗaya ya tare a masallaci, shi duniyar ma bai same ta ba dama, amma ka duba Allah ya bashi ilimi. Ashe Allah zai iya barinka da talauci kuma ya baka ɗaukaka. Ata ibn Abi Rabah babban malami ne a nan duniya, ana ce da shi alimud duniya cikin tabi'ai. Amma wallahi malam maula ne aswad. In na ce maula, bawa da aka yanta shi baki kuma. Amma duba sunan Ata, waye bai san Imamu Ata ba? Ahnaf ibn Qais babban malami cikin malaman duniya, aka ce wallahi idan ka gan shi a ginin jikinsa ba za ka iya waiwaita ka kalle shi ba, saboda mutum ne siriri, busasshen mutum, ƙeƙasashe, kamar yunwa za ta kashe shi. Imam Amash Suleiman ibn Mihran, wanda ake ce da shi muhaddithud duniya, shi ma yana da cikin mawali, baya gani ma na kirki, ga talauci Imam Amash, amma majalisinsa na hadisi malam iya ganin ka wallahi dubban mutane ne suke zama yake ba su ilimin hadisi. Aka ce wallahi kayansa a yayyage yake zuwa yana ba da karatu, rigarsa a faffarke, babu sutura, ba hali, yanayinsa malam babu ɗan abin da zai shafa na turare ma a ɗan jikan shi a jikinsa babu, maleji kawai ake a rayuwar. Amma waye bai san shi ba yanzu a duniya? Annabawan Allah karab kacab ɗinsu babu annabin da bai kiwon awaki da tumaki ba. Ba wani annabi, haka manzo Allah ya ce ma min nabiyyin, babu wani annabi face sai da wannan, sai da ya kiwon tumaki, haka manzo Allah ya faɗa. Manzon Allah da kansa ya ce kuntu ar al-ghanama li ahli makkata ala qararit, na kasance ina kiwon tumaki wa mutanen Makka, suna bani dan tamanin kuɗi da bai kai ya kawo ba. Annabi Zakariya kafinta ne. Annabi Zakariya najjar, kafinta da ka sani mai sassaƙa itace, ya je ya sassaƙa ya gyara a zo a siya. Annabi Ludu manomi ne, mala'iku sun je gurinsa lokacin da za su halakar da ya gyara a bashi kuɗi. A je a matsanta a ce malam ya baka gyara ba, ya gyara a bashi. Kaga kai haƙuri da abin da Allah ya ajiye ka. Akwai wanda sun fi ka tsoron Allah kuma Allah ya raba su duniyar ba su same ta ba. Fala ta'asa ala ma fatak, kada ka damu abin da akan abin da ya kubuce maka na daga kwalliyar duniya da dukiya. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce mu muka raba musu rayuwarsu. Huwa alladhi faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah shi ya fifita sashin ku akan sashi wajen arziki. Wannan aka sashi ya zama lebura, wancan kuma ya zama babban mai kuɗi. Wani zaka ga ba wata wahalar kirki yayi ba, amma kuɗinsa bai ma san ina yake samun su ba. Sufyan ibn Sa'id al-Thawri Waye?
Ɗaya kenan. Na biyu kuma za ka iya kwana a zaunan? Ni dai kaga yanzu tun yanzu na kwanta zan je ne bacci na na gobe insha Allah. Da safe ma zan yi bacci na na gobe, zan rage. Amma da la'asar za mu zo mu buga insha Allah. So wannan shine shi dan uwa yana son alheri kuma yana kwaɗaita muku alkhairi. Amma na san mun sha samun matsala a wasu wurare, sai mutum ya je ya taɓo riɓe-riɓe zai zo ya ji karatu. Na farko dai a zo a zauna tukun a wajen minti 30 bai ma san ina ake ba. Sai ga mutum ya kewa ya sa hularsa ya yi haka, wallahi tashi kaza mu. An fahimce ni? To Allah ya sa albarka. Malam, ban yi kuskure ba ko? Abin da na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada. Wanda ne na kuskure ko tuntuɓin harshe Allah ya fi mana. Assalamu alaikum warahmatullahi.